Yaya, ka ji abin da ya faru da mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato haka Allah yake ikonsa. Ba mai hana shi, ba mai sa shi. Sarki mai yanda yake su. To sai ku haƙuri da abin da kuka kasance ku samu kanku. Tabbas Allah zai muku magani, domin ya fi ku sanin halin da kuka tsinci kanku a ciki, kuma ya fi ku son kawunanku.
Me dalilin da Isa ya zo kika ƙi sauraron sa, kuma ƙarshe ma kika yi masa wulakanci da cin mutunci?
Daddy, har yanzu zuciyata tana riƙe da alƙawarin da ta ɗauka. Kuma har yanzu ban ji na daina ƙin maza ba. Kuma Daddy, wannan alƙawarin da na ɗauka, ka cika min shi. Kada ka bari kowane ɗa namiji ya kusance ni.
Ƙwarai kuwa, har ni babanki, inda ni ma namiji ne.
A'a, ban da kai Daddy. Ai soyayya ɗa da mahaifi ta har abada ce.
A'a, Rukayya. Ai idan mafaɗin magana wawa ne, to bai kamata mai sauraron ta ya zama wawa ba. Ni ba zan yarda ko in amince miki ko in ɗauka miki alkawari akan abin da ba zai ɗore ba. Wannan wani abu ne wanda tunaninsa yake tattare da wata gwiɓa a ciki. Ko shakka babu, idan na yarda da wannan, to ban kyauta wa kaina ba kuma ban kyauta miki ba. Ba abu ne mai ɗorewa ba. Saboda ita zuciya da take haka a dunkule, to duk abin da take so yana ciki. Duk abin da ba ta so yana ciki. So da haka idan wani abu ya zo ya lulluɓe ta mara daɗi ga abin da take so, sai ta je ta tsane shi, ba ta son sa. Amma yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, sai ya goge ya dawo da ita original yadda take, ta ji tana son wannan abin. Kin gane? Da haka ke, ni ba zan sa miki hannu a wannan lamari ba. Sannan kuma ki je ki sake tunani. Duk inda da mahauta da kasuwanni da birane da ungulu kan je, wata rana a gidanta na tsamiya za ta kwana. Kin gane? Kashi. Ya zama hauka ma da rashin lissafi. A ce in sa miki hannu ko kuma kawai ki yi abin da ya saɓa wa koyarwa Annabi alaihi salatu wasalam. Ya yi karo da umarnin Allah ta'ala. Aure da kike ganinsa ba umarnin uba ba ne ko umarnin ɗa ko umarnin uwa ko wani dangi ko wani miji da yake son a bashi matar. Umarnin Allah ta'ala ne ya ce ku yi aure ta kan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba jin daɗin da ke ciki ba ko wata holewa da ke cikin auren shine abin kallo. Ibadar da take ciki da irin ladan da Allah yake ba wa ma'auratan da irin nasarar da za su samu zuwa ga aljanna shine abin kallo. Tunda duk mutumin da aka haife shi sai ya mutu, ko wani ne sai ya mutu. To in ku haka ne, to babu shakka in ka mutu nan sai an sama maka inda zaka zauna. Domin a lahira ba ɗan iska, ba mai zaman banza, ba kuma wanda yake bai da gida mai kwana a titi. Duk lahira in kije kowa da gidansa. Yanzu mahaifiyarki ta mutu, har yanzu kina mata addu'a Allah ya ji kanta. To idan ba ke ba, ba mai mata kenan addu'a a cikin, ba ta da ɗan da zai mata addu'a. Kaɗan daga cikin amfanin ɗa kenan, domin idan mutum ya mutu babu wani abu da zai yi wanda zai masa amfani a rayuwa ladan ya same shi, babu shi, sai dai in ya bar ɗa na gari da abin da yake yi na sadakatul jariya. Amma irin waɗannan abubuwa su ne ake kallo, ake kwaɗayi a cikin aure. Amma kuma ka ke tashi wani guri.
Dan yaro sai ya dinga yin maganganu ko ya dinga ɗaukan matakai daidai da shekarunsa.
Ina so ka saurari da kyau. Wato tunda kai namiji ne, ka gane ko? Akwai jaki a wajena. Sai in baka shi, ka shiga cikin daji kana yo 'yan itatuwa da 'yan ciyayi kana kawo cikin birni kana saida, ko ba haka ba? Eh? Ke kuma akwai mata a nan, sai in ɗan haɗa ki da su kuna ɗan yin ƴar sussuka, ɗan bakaci haka a cikin gida, kina ɗan samun ke ma 'yan kuɗaɗen da zaki ɗan riƙa a hannu ko?
Yaya, sussuka da surfe?
To ya zaki, nan fa ba birni ba ne, ƙauye ne fa.
Yaya, a ina na iya surfe da sussuka? Ai gaskiya ba zan iya wannan ba, da dai za a samu mun wata dai sai in yi. Wallahi ba zan iya wannan ba yaya. Za ka haɗa ni da sussuka.
To ai nan fa cikin ƙauye kike, ba birni ba ne. Kuma kin ga san rayuwar ƙauye dole sai haƙuri, ko ba gaskiya ba? Amma a hankali a samu abin da za a samu ki dinga ɗan, amma saboda zaman naki haka ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne. Baffa, ka gani dai babu wata abu da zan ce ba zan iya yin shi.
Gaskiya ne.
Sana'a kowace iri ce in dai za ta kawo min abin da zan dinga zurfa kaina asiri na halak, to zan yi kome.
Yawwa Khalid, haka nake son. Yau. Lalle kai jarumi ne. Allah taimaka. Sai ki tashi koma cikin gida, mu za mu ɗan shiga daga cikin dawa.
To.
Kafin mu dawo.
Sai kun dawo.
Eh, in Allah so a samu abin da zaki fara.
Eh,
Ce ba za ki shiga ba. Tashi mu ci. To Khalid, kaga sai kai a hankali, kana ji ko? Saboda wannan jaki an daɗe ba Hausa ba. Kuma jaki ne mai ƙarfi, ƙarfinsa kamar na doki. Yawwa, sai ka bi shi a hankali kuma Allah ya kiyaye.
Amma banda abin shi yaya, kai da zaka fara amfani da abu ai dole ka bi shi a hankali. Ka lallaba shi har isaba da kai. Kaga shi kenan.
Dama Tanko ya fara koya min. Yanzu ƙwarewa ne dai kawai da ban yi ba sosai.
Ok, to dama kana ɗan hawan sa. Eh, to masha Allah. To sai a ba hankali. A ba hankali.
Yaya, kawai zo in raka ka daji.
A'a, ki zaman ki, ba sai ki zo ki raka ni. Tunda ba yanzu zan dawo ba ko?
A to.
Ta raka ka ba sai ta raka ka. Ko ba ka tafiya da ƙananan yara.
To sai na dawo.
To shikenan, Sai ka ɗan cazge shi daga baya kaɗan.
Allah ya tsare.
Eh, ba komai.
Eh, yawa, Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Yawa. Ana san namiji yana da ƙoƙari.
Kun ga wani daji mai kyau wallahi. Ya ka ce kangin bauta. Ko baki gani ba fulawowi har ma sun fara. Ina jin an musu ruwan sama ne ko?
Jojin kin ga yanda ya haɗu, daɗin shan iska.
A garin
Amma idan aka yi yamma ba kun ga dajin nan?
Ba shi da kyau
Ba shi da kyau sosai.
Gaskiya.
Da ƙyar ne.
Da alamun 'yan daba a dajin nan.
Ku tsaya, ku tsaya.
Ni ya burge
Ku tsaya.
Wai ya za a tsaya a nan? Nan gurin tsayawa ne?
Wannan ba mutum ba ne nake gani a kwance?
Mutum ne, amma ko mutum ne ya za a mu tsaya a nan?
Ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya, ko da ko ma waye a tsaya taimake.
To alhamdulillah likita, na ji daɗi ƙwarai, na gode, kuma Allah shi ne abin godiya, tsira da aminci tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunda na san yadda aka kawo ni a lokacin da jaki ya kayar da ni, na shiga damuwa sosai. Amma gashi yanzu an kawo ni na samu sauƙi, kuma har an bani kaya na saka. To likita, ina so da Allah da Annabi in san wani mutum ne, wani bawan Allah ne ya min wannan taimakon da ya yi.
Gaskiya lokacin da aka kawo ka, Abin a tausaya ba kai.
Haka ne likita. Tabbas duk wanda ya mun wannan taimako ni ma in Allah ya yarda sai na yi masa halarci.
To, abin da nake so da kai, ina so ka rufe idon ka ƙirga 10, za ka ga wanda ya taimake ka a nan.
To shikenan, na rufe.
1, 2, 3, 9, 10 daidai. To wannan ita ce ta ɗau ɗawainiyar rayuwarka.
Wannan ita ce ta taimake ki?
Kwas ita ce.
Amma Allah ya wadaran taimakon da kika yi. Da wannan taimakon da kika yi, da ƙyale ne kika yi inda kika ga mu. Domin ni da mace ta taimake ni, gwara a ce na mutu.
Kai rufewa mutane baki, mai magana ta marasa kirki. Daga ganin ka baka da kirki, domin kalamanka sun nuna mugun halinka. Na taimake ka ne saboda Allah. Wallahi in dan kai zan taimake ka, da sai ka bushe a wannan daji. Likita, nawa ne kuɗi?
Rukayya.
Na'am Daddy.
Lafiya?
Kawai Daddy wani tunani
Na fa lura tunanin nan ya yi yawa. Damuwarki kuma ta yawaita. To wai tunanin nan ne?
Ba wani tunani ba wanda ya wuce na mutuwa. Saboda Daddy kullum idan na tuna da mutuwa, hankali na yakan tashi.
To tunani rayuwa ta yi mutum ya kal to irin waɗannan miyagun tunani sai su jefa ki cikin shawara. Ki ɗauki salatin annabi, istighfari, halala, za su gusar da waɗansu miyagun tunani a wurin. Kun gane? Ba mutumin da zai haifi ɗansa ya ƙaddara ba zai mutu ba ɗan. Ba mutumin kuma da za a haife shi ya ƙaddara wanda ya haife shi ba zai mutu ba. Duk da wanda aka haifa da wanda ya haifa duk sun san za su koma. Don haka mutuwa ba abar da za a yi shiru a damu da zuwanta cewa za a yi kaza za a yi kaza ba, sai kuma ka tauye rayuwarka. Ita kwa rayuwar nan muhimmancinta da tsadarta yana da yawa. Kisa wani hadisi ke cewa ish ka annaka ta'ishu abadan. Ka rayu kamar za ka rayu har abada. Bi ma'ana ka tsara rayuwarka amma ta hanya ta farkin Annabi alaihi salatu wasalam. Wanda in Allah ya baka rai da ran nan da ya baka rayuwarka shine za ka yi Annabi salati, za ka karanta Alƙur'ani, za ka yi halala, za ka yi istighfari, za ka gaida mara lafiya, za ka taimaki mara duk irin waɗannan abubuwa da rai kake yi idan ka mutu ba za ka yi ba. Haka a rai yana da amfani, ba a wofar da shi a banza. Kin gane? Allah sa ki tashi koma ciki.
Daddy, na gode. Allah ya kiyaye. Dawo lafiya.
Wai yanzu yara a cikin garin na rasa wanda zai tsaya ya tsawatar musu.
Wayan nan namu sai a hankali. Sai kai haƙuri.
Ya isa, ya isa, gashi nan.
Alaikum salam. Yawa sannu.
Malam, idan ba za ka damu ba, ina so mu ɗan yi magana.
Za ki iya magana in tana da muhimmanci, domin ni bana keɓewa da mata saboda wani dalili.
Dama abin da ya kawo ni kenan. Ina son na ji laifin da mata suka yi maka har ka ji ka tsane su.
Ba duka mata na tsana ba, domin ni ma mace ce ta haife ni. Na tsani mata ne waɗanda ba muharramai na ba saboda wani dalili.
Dalilin nake son na ji.
Kuke wace irin mace ce mai tambaya haka?
Kai haƙuri ka gaya mu. Saboda ni ma a da na tsani maza. Saboda laifin da namiji ya yi. Yanzu na samu wani ilimi daga gare ka. She ba a yin jam'u. Saboda ni ma namiji ne ya haife ni. Kuma akwai manyan bayin Allah waɗanda suke da yawa daga cikinsu su ma maza ne.
Na tsani mata ne saboda da yawa daga cikinsu suna jefa mutum cikin matsalar rayuwa. In dai mace irin ki ce, ba zan taɓa amincewa da ita ba.
Shikenan. Na gode.
Gaskiya ya kamata ki biya zuciyarki domin kar ki zalunce ta.
Wannan haka ne, don kowane gaba yana da haƙƙi akan mamallakinta.
Ba ku da wani dalilin da za ku ce na zalunci zuciyata. Domin duk cikinku babu wacce ta san abin da ke damun zuciyata.
Tabbas sanin gaibu sai Allah.
Sai kuma wanda Allah ya sanar da shi.
To me za ku iya fahimta dangane da abin da ke damu?
Bakar soyayya, bakar soyayya, bakar soyayya, bakar soyayya, bakar soyayya, bakar soyayya, bakar soyayya.
Rukayya, wai me yasa ba za ki faɗa min me ke damun ki ba?
Abin da ya sa ba zan gaya muku abin da ke damuna ba. Ko da na gaya muku ba za ku iya min maganin abin ba.
Rukayya, ko da ba za mu iya miki maganin abin da yake damun ki ba, kar ba ki manta ke ƴar gata ce gaba da baya, ba abin da za ki nema ki rasa.
Gatan da nake da shi ba zai iya samar min da abin da nake buƙata ba.
Kar ki faɗa haka. Na yi imani da mahaifinki zai san abin da kike nema, zai biya miki buƙatar ki ko ta halin kaka.
Jamila, bar ni haka. Tashi ki tafi.
Bakar soyayya, bakar soyayya, bakar soyayya, bakar soyayya.
What of her beauty?
It's normal.
Blood pressure is normal?
Yes.
Okay, have you take her body temperature?
Mm.
How do you see?
It's all normal.
It's all normal.
Yes.
Okay. A Hajiya, tun farko ke tare da ita ainihin wannan baiwar Allah?
Yes.
Kuma tun kafin rashin lafiya ta same ta, kuna tare da ita?
Eh.
A bisa yanayin halayyarta, tunda it can't be possible someone fell down instantly without physical showing. Eh? Shin daga lokacin da wannan abun ya same ta zuwa yanzu, ko tana mu'amala da irin kamar samari haka?
A'a, ba ta kula kowa, ita aƙidar ta ba ta so namiji.
Kamar ya ba ta kula maza?
Haka mu ma muka gani.
To kin gane ko? A sakamakon haka za mu yi ƙoƙari yanzu za mu samu Alhaji, in ya so sai mu tattauna, sai a ɗauko ta a dawo da ita asibiti so that we can check out all, everything will be normal insha Allah. Ku kwanta da hankalinku, ba wani abu in Allah ya yarda.
Taɓa jikinta bai zafi ba? Ba zafi. Sai ba dawo.
Baƙar soyayya, baƙar soyayya.
Mun gano yarinyar tana cikin damuwa mai tsanani. Amma hanya biyu za mu magance wannan matsala. Na farko shine muna so mu ɗora ta akan system ɗin da za ta ringa shan magungunanta. Na biyu kuma abin da nake so da ku, da Allah ku yi ƙoƙari ku gano me yake damunta. Domin gano matsala shine zai sa mu magance abin da yake damunta.
Kika ce damuwa mai tsanani. Allah sauwaƙe. To amma damuwa ƙudura sai Allah. To, ɗan adam ne ba ka raba shi da tintintini. Amma in ba haka ba, me zai sa? To, aka ce komai ba Allah iya mana. In Allah ya yarda za mu yi bakin ƙoƙari wurin gano me yake damunta.
To shi Allah ya sauke, ni zan tashi.
Yawa. Ko? Jamila. Abin da ya sa na ce ki zo. A iya tunaninki, Rukayya an ce matsala ce take. To wace matsala ce take damar Rukayya? Tunda ke ce ɗin kuna tare. To wace matsala ce da ita wadda haƙƙi take damunta ta kai ta haddasa mata waɗannan cututtuka?
Wallahi Alhaji, ni ma ban san me yake damunta ba. Dan mun ta lallamanta ta gaya mana amma ta ƙi.
Wa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Okay. To, a iya hasashenki da lura da fahimta ta zamantakewa ta yau da kullum, shin baki yi la'akari ko ki hangi cewa kina tsammanin ko matsala kaza ce ko abu kaza ne ya sanya ta cikin wannan damuwar?
Wallahi Alhaji, a iyaka tunanina gaskiya ban san me yake damunta.
Ba komai. Allah ya sani, ya sanar da mu. Tashi.
To ainihin kin ji yadda abin yake. Mun yi iya bakin ƙoƙarin mun ga cewa bisa yanayin hikimomi namu na likitoci. To wato abin da yake faruwa gaskiya, ainihin ita wannan baiwa Allah ta fito ta yi mana bayani cewa ciwon so ne ke damunta. Da sai ki yi ƙoƙari ki samu Alhaji,
Idan kin samu Alhaji sai ki sanar da shi cewa ga halin da ake ciki. Sai a san yaya za a yi kuma a yi tracing ɗinsa a samo shi. Idan an samo shi, shikenan sai kuma mu zo da ɗan ƙarin dai shawarwari da kuma 'yan abubuwan da za su sa jikinta ya dai ɗan ƙara ƙwari har hankalin ya dawo jikinta.
Kuma da ƙaryar da kace haka?
A'a, wannan ya wuce wasa. To ainihin da bakinta ta furta mana sakamakon observation da muka yi da kuma hikimomi irin namu na likitoci, sai muka gano cewa soyayya take da wani bawan Allah. Sai ki ƙoƙari ki same shi ki bayyana masa ga halin da ake ciki. Kin gane ko? Yawa, to wannan shi ne. A yi ƙoƙari sai mu san kuma ya za mu yi mu ɗan ɗora ta akan magungunan duk da za su ɗan dawo da ƙwarin jiki.
To, sista na ba ku lafiya.
Eh, babu komai.
To ya je insha Allah.
To shi kenan. Yawwa.
Ni abin dariya ma yarinya da ta ce wai ita bata taɓa kula maza ba.
Ya za a ki gani ya kama wannan?
Wai sai ga shi yawan ciwon so ne ya kama ta. Wai.
Al'amarin ku na mata gaskiya sai a hankali. Isa Allah ya saka sai da kullu azima.
Wane ne wanda kuka taɓa tsintarsa kuka je kuka kai shi asibiti?
Dadi, ni ma ban san shi.
To ya sunansa?
Dadi, ni ma ban san shi ba.
To me faru?
Dadi, a hanyar ƙauye ne muka tsince shi muna tafiya. Kaga kuma ba tabbas ba ne in san ko shi waye.
To, da ke kina jina da Sale da Ali har da Habiba, ku haɗu ku tafi ku je ku binciko mun kowane ne shi kuma ku zo mun da shi.
Hajiya, taimako muke nema a gare ki, kuma mun ɗauki alkawarin ba za mu cutar miki da ɗanki ba.
Gaskiya ne Hajiya. Allah yana son bawa mai taimako a lokacin da aka zo neman taimako.
Hajiya, ko musulmai ne mu ma musulmai ne. Allah ya haranta zalunci a kan shi ya kuma haranta a kawunanmu.
Matuƙa Hajiya muka yi zalunci, Allah ba zai bar mu ba tun a duniya.
To na ji dukkan roƙonku kuma na amshi batun. Kamar kuma yadda kuka yi alkawari a matsayinku na musulmai. Na ansa. Fata na dai ku cika alkawari. Dawo da shi daidai lokacin da kuka ambata.
Wallahi ba za mu cutar da shi ba. Sati 2 kuma in Allah yadda za mu dawo miki da shi.
Hajiya, mun ɗau alƙawari kuma za ki same mu a cikin masu cika alƙawari insha Allah.
To, Khalid, a kula, a kula da kyau, ka yi abin da ya kai ka Khalid. Kaga za ka je zama ne da mutanen da baka san halinsu ba, su ma ba su san naka ba. Don haka a riƙe amana, don Allah abin da ya kai ka idan ka je ka gama, ƙoƙari a dawo. Allah ya ba da sa'a.
To Allah ya kare. Allah ya taimaka. Allah ya tsare.
Alhaji, wannan mutumin nan da kace mu je mu nemo sa.
Eh, yaya aka yi?
Mun samo shi. Yanzu haka yana tare da ita a asibiti.
Alhamdulillah. Au, asibitin aka wuce. To, likita yaya?
To alhamdulillah ta samu sauƙi domin zuwansa shi ne ya zama sinadarin samun lafiyarta.
Jamila, na gode, Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah.
Allah miki albarka. Kin kiyaye da umarnin da na yi miki. Likita kuma ba da bakin da zan iya ciya da ke, na gode. Allah ya miki albarka.
Ba komai, na gode.
Allah ya miki addu'a, ke ma Allah ya haɗa ki da nagari. Ko shakka babu yana daga cikin abin da yake dugunzuma rayuwa ta in ga Rukayya ba ta da lafiya. Saboda gidan ya zama shiru, ni kuma ba wata matar garin ba. Da haka na gane kuskure na ba daidai ba ne tun ya zauna da mace ɗaya tal a rayuwa. Kuskure. Kuncin da ya faru. Ba mamuri. Allah ya warkar da ita. Na gode, na gode. To yanzu ana sa ran sallan mota?
Insha Allah. Nan da lokaci kaɗan.
Ya gode da ke.
Na gode.
Yawwa, yawwa. To ni na san ba wani abu ne mai ɗorewa ba. Kuma har abada ƙarya ba ta taɓa direwa ba.
Haka ne Daddy. Ni ma a tunanina bai taɓa tunanin haka ba. Ban taɓa zaton zan samu kaina akan son wani ɗa namiji haka ba.
To me yasa da tun farko baki gaya min ba? Hakika ne miki hallaka kanki.
Abin da ya sa na ƙi na sanar da kai, na yi maka alƙawari ba zan kawo maka wani in ce ina son shi.
Dama na san komai daren daɗewa sai kin dawo irin wannan yanayi. Kuma abin da raƙumi ya ɗauka, abu da jaki ba zai ɗauke shi. Yaya Allah zai tsara abinsa kuma wani ya zo ya ƙudurce a zuciyarsa cewa zai saba wannan abu? Na san ba za ki iya ba.
Daddy na, kai haƙuri. In Allah ya yarda ba zan ƙara ɗaukar alƙawarin da ya fi ƙarfina ba.
Da wancan alƙawarin kin ɗauka ne daidai da shekarunki.
A Rukayya, na yi mamaki matuƙa da zuciyarki ta kamu da suna bayan kuma na gaya miki na tsani mata.
Ni kuma ban yi mamaki ba da zuciyata ta kamu da son ka. Bayan kuma a da na tsani maza irin ku.
Haka ne. Ikon Allah ya wuce ku. Ke me kika gani a tare da ni a cikin su?
Babu komai. In ban da ikon Allah.
Wani irin ikon Allah kika gani a tare da ni? Domin har yanzu ni ban fahimci abin da ke so ki fahimtar da ni.
Lallai zan yi mamaki da kai idan har yanzu ka ce baka fahimci baiwar da Allah ya yi a tattare da kai.
Haka ne. Ikon Allah ya wuce kuma. Wannan abin da kike faɗa ya sa na zuciyata ta kamu da sanki. Kuma ya saka ni kika kuɓutar da zargin da nake yi wa mata.
Allah sarki masoyi, har ka bani tausayi. Amma ba komai, zan gaya maka dalilin da yasa nake son ka.
Bakar soyayya, bakar soyayya.
Amma sai nan gaba.
Eh, ni ke na gano.
Ni kai na gano.
Ni ke na fi so.
Ni kai na fi so.
Iye soyayya na dace na samu wacce take so na.
Fuskar ka akwai daɗin kallo.
Mace filin so mi wasa ke ce ku a bar sauraro na.
Iye soyayya na dace na samu wanda yake so na.
Fuskar ki akwai daɗin kallo.
Muje filin so mi wasa kai ne fa abin sauraro na.
Eh, ƙaunar ki a raina ta nisa shauƙin ƙauna ya ɗebe ni.
Mazo kusa yau ka same ni ina fatan dai ka gane.
Surar ki daban da ta 'yan mata zancen ki abun sauraro ne.
Yau gani ga kaya mai sona biyu na muje filin ƙauna.
Iye soyayya na dace na samu wacce take so na.
Fuskar ka akwai daɗin kallo.
Mace filin so mi wasa ke ce ku abin sauraro na.
Na gane kai ne mai sona ka zarce duka masoyana.
Surar ki tana ɗeban kewa duk sanda na ganki a bar sona.
Na yarda da kai na zaɓe ka kusanto kai ne angona.
Soyayya Ki a raina ke kwana.
Dan san ka a raina ke kwana.
Na gode.
Iya soyayya na dace na samu wanda yake so na.
Fuskar ki akwai daɗin kallo.
Muje filin so mi wasa kai ne fa abin sauraro na.
San mai so ba a jayayya ga alkawarin so na baki.
So ya zama linzamin raina yau na ka nake ba mamaki. Kai ne ka zamo tauraro na ina kalle ka ina doki.
Burin suna ni ke daiwa ke ce mai hasken kalbina.
Iya soyayya na dace na samu wanda yake so na.
Fuskar ki akwai daɗin kallo.
Muje filin so mi wasa kai ne fa abin sauraro na. Ranar mu a yau ta masoya ce mai sani na yawa ga kai ne.
Zama da abar so mai daɗi ki kai ni gidan ku na dai gane.
Tilas na raka ka ina son ka fagen so kai ma kurji ne.
Burina ni na same ki mu je mu gidan ku masoyana.
Iya soyayya na dace na samu wanda yake so na.
Fuskar ki akwai daɗin kallo.
Muje filin so mi wasa kai ne fa abin sauraro na.
Iya soyayya na dace na samu wacce take so na.
Fuskar ka akwai daɗin kallo.
Mu je filin so mi wasa ke ce ku abar sauraro na.
Iya soyayya na dace na samu wanda yake so na.
Fuskar ki akwai daɗin kallo.
Muje filin so mi wasa kai ne fa abin sauraro na.
Ta mun mera ba ki tashi ba.
Saboda me?
Saboda mun ga rashin lafiya naki ya tsananki in ki ga kowa.
Assalamu alaikum. Ah, Jamila, ana nan ana ta abin nan. Yawa sannu ka da. Waɗanda an gwashi gaban da su.
Dadi sanda zuwa.
Yawa sannu.
Ya ofis Dadi.
Labarin jiki dai na ga kina ta cikin walwala.
Haka ne.
Allah yaya malamin Khalid ina nan lafiya da
Lafiya lau tana magunguna. Dama Dadi. Khalid yana da buƙatar wani taimako. Shi ne na ce bara na same ka in gaya maka.
To ina Khalid din naki?
Yana waje wajen fulawa.
To tashi je kiki kira mishi, je kira mishi. Zai kira ai ba matsala in Allah ya ba za mu bayar ba.
Da ina kiran soyayyar da na yi da bakar soyayya kafin Allah ya haɗa ni da kai. Amma yanzu ka zama farin tuwo mai wanke baƙin tukunya. Ina son ka bani labarin dalilin da ya sa ka taɓa gaya min wai ka tsani mata.
To ba ka ji yadda aka yi. Na ce to a bari sai ka zo dai mu ji kuma. Kai me za ka ce?
To ai daman gara da aka saurara. Ya Musa.
Khalid. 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 Me yake damun haka haka kai shiru kana ta tunani?
Hajiya, wani tunani ne yanzu. Kuma tunanin sai kamar ya abu.
Khalid, idan wani abun ne yake damun ka ya kamata ka gaya mana tunda mu iyayenka ne.
Ka gaya mana. Ka gaya mana abin da yake damun ka, dan ba haka ba mu sai ka samu a cikin wata damuwa.
Wato tunani ne a cikin zuciyata na ce wata rana a wannan lokacin za a yi waye gari babu ɗaya daga cikin mu.
Amma wallahi kai ma dai Khalid, me zai sa wannan ya dame ka? Ai dama duk mai rai mamaci ne. Kowa ya zo duniya ai ba zama izoyi ba. Idan lokaci yayi na kowa to haka yanda muka zo ɗaya bayan ɗaya haka za mu koma. Don haka wannan ya daina ɗaga maka hankali.
Ka yi tunani mai kyau.
Amma duk inda kake ka dinga jin tsoron Allah. Domin duk wanda ya ji tsoron Allah to ya isan masa.
Haka ne Kamilu. Domin hakika mai tsoron Allah ma ba zai tafi ba. Dan Allah ma cewa yi wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
In ba sai kin biya ba Allah ya tsine mu.
Ce salama.
Yau zan nuna miki cewa ni ba ƙaramin mutum ba ne. Haba! Har za ki tsaya wai ni za ki rawa rashin mutunci akan kuɗi na in biya ki kuɗi.
To zan baka babu ne? To dan Allah wai babu zan baka, na ce maka bani da shi, ko dole ne sai na baka babu?
Wallahi sai kin nemo. Waye ce ke kin fi ko dan lauta. In ba sai kin yi abin nan Allah ya tsine mu. Haba! Wannan ai wulakanci ne da cin mutunci. Ke kin fi kowa ko ni sanin ko ni waye. A jasi ne a gaban ki wallahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ne ki da daddare da wanne zan ji?
Ya ce salamu alaikum sun ce ba ayan musulmi ba.
Mallan raina ne a ɓace, wannan yarinyar ba ta da kirki kuma ba ta da mutunci, kuɗi na ta ci.
Nawa ne kuɗin?
Kuɗin naka nawa ne da zaka tambaye ni ka zo kana tara mutane akan hanya?
5,000 ne. Wallahi Allah ya cire.
Amma dai ka ji kunya wallahi, ka faɗi ba nauyi. Akan 5,000 ka zo ka tsara mace akan hanya kana faɗa da ita. Allah gafara.
Ta yaya ba zan karɓi kuɗi na ba? Ai baki da maraba da barauniya.
Kai ma ɓarawa ne tunda akan 5,000 ka zo kana tara min jama'a akan hanya, wuce ka bani wuri kawai.
Malam ni Oh, na tara kuma malam abin da zan faɗa maka, wannan yarinya kakka sakankance da ita dan ko ba mutum ne kirki bace, kai ma wata rana sai ta gasa ma gurjiya a ni wallahi.
Ai kai mutumin kirki ne tunda ka zo
Malam, tunda an biya ka ba sai ka tafi ba.
kana abun kunya akan wawa kawai.
Abeg get out.
Baiwa Allah. Ya haɗa ki da wancan ɗan iska. Ke kuma na ganin ki mutum mai kirki ce. Kai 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 kai.
Malami ne ma kamare ni.
Ko za ka rama?
A ba zan rama ba. Je ka kafi ƙarfi na. Amma in dai akan wannan kamare ni, wallahi sai kai da na sani. Ke kuma ki je, na barki da Allah.
Me ke haɗa ki irin wannan mutum? Jiya fa nan na raba ku da wani ba. Yau kuma ga wannan. Ai bai kamata ki ringa harka da irin wannan yan iska ba. Kuma ga ki alamar mace ce mai mutunci.
Malam, tunda ka riga ka raba faɗin kai ka kama hanya ka tafiyar ka. Ko kuma akwai wani abin da ya rage da kake so ka sani game da ni ne?
Eh, ina da ƙarin bayani. Amma idan son samu ne mu shiga mota. Bismillah. ‘Yan mata, ke ku ya sunan ki?
Sunana Samira.
Gaskiya sunan naki yayi daɗi. Kuma gashi kyan naki kuma ya girmi sunan naki. Amma hakan ba yayi. Sannan idan ba za ki damu ba, ina son ki.
Daddy, muna da wasu ɗan fitness haka da yawa a cikin gari da abokaina. Kuma yanzu gashi account ɗin nawa ya yi low.
To. Ji wannan. To. Gode wannan.
Thank you, na gode Daddy.
Shikenan.
Ba san ka kuma Daddy. Ina da wata magana guda ɗaya Daddy.
To ina jin ka.
Dama akwai wata hanya da na gani a cikin gari ne kuma wallahi Daddy.
To na fahimce ka, na fahimce ka.
Na kamu da santa.
Amma kar ka manta. Na gaya maka tun a baya, yanzu ma kuma zan sake maimaita maka. Na gaya maka duk yadda ka gani kowace ce, in dai a garin nan kai ko ina ne, Na ce ka zo ka gaya ma, ka yi magana da ita ko ƴar wace ce.
Na gode, Daddy.
Ka kuma tunkare ta ka je.
Na gode, Daddy. Amma Daddy, wannan.
Kaga, a shiga wurin Hajiya ka ce ta ƙara maka wani.
Na gode.
Aminu, ina da wata matsala. Amma ina jin nauyin gaya maka.
Samira ke. Har yanzu kina kokonto akan irin san da nake miki. Shi yasa kike tsoron gaya min sirrin ki.
Gaskiya ne. Har yanzu ban fahimci irin tasirin da nake da shi a cikin zuciyarka ba.
Samira, in ba so kike zuciyata ta fito fili ba ki ganta. To wani irin so zan nuna?
Shikenan, zan jarraba irin son da zuciyarka take yi kafin amince da maganar aurenka.
To, Ubangiji Allah ya sa in ci jaraba.
Aminu, ka ci wasu jarabobi da dama, amma ta gaba ina ga za ka ci ta ba, saboda ta gaba mai wahala ce. Kuma na san kai ba mutumin banza ba ne, don haka babu yadda za a yi ka iya cinye wannan jarabawar ta gaba.
Wallahi akan ki sai dai Allah ya kare ni. Amma babu abin da zai gagare ni akan ki domin faranta miki. Khalid, ina neman alfarma. Kada ka gaya kowa munin halinta sai dai kyakkyawa.
Tun da nake ban taɓa jin an faɗi kyakkyawan halin ka ba sai mummuna.
Yaro ne, ba za ka fahimci abin da na fahimta.
Menene bambancin yaro da babba? Hankali ko ilimi? Wanne kake da shi wanda bani da shi?
Khalid, shekaru na sun fi naka. Ko ta nan dole na fi ka.
Shekaru ba sa bambanta tunani. To idan ma wannan ne kwata-kwata shekara nawa ka bani? Ka tuna fa, tare muka yi wasa. Aka samu makaranta tare. Komai tare aka yi mana. To ni abin da nake so da kai, ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaɓa wa ƴaƴanka uwa ta gari. Ni ban isan sa ko ban isan ka amma ka je ka zauna kai tunani.
Haba Aminu. Da hankalinka da iliminka duk ya tashi a banza kenan.
Alhaji so yake zuba mana da mutunci. In bacin haka ya za a iya ɗauko wannan magana ya kawo ta gidan nan?
Ni yanzu in nema haka za ka ji daɗi? So kake ka zuban mana da mutunci a garin nan? Ka tambaye ta gata nan, iyayenmu ne suka haɗa mu. Ban taɓa ganin ta ba, ta taɓa ganina ba. Amma aka haɗa mu gata nan har gobe ka tambaye ta. Ba wanda ya taɓa jin kanmu saboda me? Saboda ita ai ta gari ce.
Zancen wannan yarinya babu shi a nan gidan. Kana ji da kyau? Babu shi, ka nemo ta ka kawo, amma ban da wannan. Shi ne kawai ƙarshen magana.
Waƙar soyayya ta sani yau nai kuka. Na shige wani hali mawuyaci ban kuɓuce ba.
Ina jin ka, ka sa ni a gaba kuma ka yi shiru.
Hajiya, abin da nake duba tunda nake tare da ku ban taɓa zuwa da wata buƙata ba ku yi min ba. Duk abin da nake so Hajiya kuna yi mini. Amma yau ɗaya na zo da abin da nake so kun juya mini baya.
Aminu, ba wai muna ƙin abin da ka zo da shi ba ne, a'a. Wacce ka kawo mana halinta muke ƙi. Saboda wannan halin nata za ta iya jefa ka a halaka. Ka san ko duk iyaye na gari ba za su zo su ga ɗansu a halaka ba.
Hajiya, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani yana fitar da kyakkyawa daga cikin mummuna kuma yana fitar da mummuna daga cikin kyakkyawa. Ba abin da nake so sai illa na janyo Samira cikin ayyuka na alkhairi ko kuma cikin addini. Amma babu ta hanyar da zan bi in shawo kanta ko in cimma buri in ba ta haka ba. Shine na gane na aure ta shine hanyar da zan janyo ta cikin wannan ta bar wancan hali da aka santa da shi mugun hali, Hajiya.
Ka yi tunani mai kyau. Ƙwarai. To amma mahaifinka shi ne abin ji. Amma duk da haka, insha Allah Zan yi ƙoƙarin fahimtar da shi. Ɗan bani lokaci. Tattauna da shi. Alhaji, maganar yaron nan ce na ga za ka fita. Mun tattauna da shi.
Me kike so ki ce?
Ya gaya min zahirin gaskiya, wallahi Alhaji, har sai da na tausaya masa maganganun da yake yi.
To, wannan abu idan haka ne fa alkhairi Allah ya zaba mana. Amma ki tuntuɓe shi ya zo da ita.
Ai dama abin da muke jira ke dan mu ji daga gurinka, Alhaji.
In ya so sai mu ganta.
To shi kenan, Allah ya ɗauka zan gaya masa. Ai dole ya kata a ganta.
To shi kenan.
Ba da lafiya. Allah ya kiyaye.
Ka yi kuskure da ka bari zuciyarka ta kamu da suna. Da za ka bi shawara ta kuwa, da ka cire suna daga cikin zuciyarka shine mafi alkhairi a gare ka.
Ni fa ba da wata muguwar manufa nake son ki. Ina miki so ne so na aure. Kuma kin san dukkan alkhairi yana tattare da haka.
Lallai ka shiga da yawa. Har tunaninka ya kai ga haka? To a gaskiya da dai za ka ji shawara ta, to da ka rabu da ni ka je ka nemi daidai da kai. Kuma ka san wani abu ma? Kai kanka abin da yasa nake nisanta da kai saboda taimakon da ka yi min.
Ni fa namiji ne, kuma babu wata ƴa mace da na ga ina so sai ke. Da dai zaki taimaka mini.
Hausawa sun yi gaskiya da suka ce yaro bai san wuta ba sai ya taka.
Idan ke wuta ce, ni ruwa ne mai kwantar da zafin wuta.
Ban da wata buƙata da ta wuce wannan.
Samira, kanki ɗaya kuwa?
Duba mana ka gani, nawa ka gani a jikina?
Miliyan 5 fa ba nan bace.
Ka dube ni mana, duba na hakika, in ma za ka gane ba nan bace.
A gaskiya ban da wannan kuɗi. Kuma ko mahaifina na tambaya gaskiya ba zai bani wannan kuɗi domin ya san ba abin da zan yi da su.
To gaskiya ni ma ba ni da wata buƙatar da ta wuce in mallake su domin in sauke ma kaina nauyin da ya rataya a kaina tun kafin in yi aure. Ni gani ma nake kaman baka so na.
Samira, wa ya gaya miki? Ai ni a yanzu ba abin da nake so saboda ke. Shikenan. Amma na san ke kina da dabara. Koya min yadda zan iya samu miki.
Khalid, ina tsoron al'amarin soyayyar nan tamu da kai.
Kin sha yin irin wannan sambatun ina warkar da ke, amma har yanzu kin kasa warke.
Gaskiya ba zan taɓa warkewa ba, don sai na wayi gari na ganna ɗakin ka yau na zamanto matarka.
To tuni dai ina so in gaya miki zuciyata ta aminta da ke. Kuma ba zan taɓa juya miki baya ba domin ina son ki tsakanina da Allah da gaskiya.
Ka sani Khalid, 'ya'yan masu kuɗi ba kasafai ake barin su auri 'ya'yan talakawa ba.
Gaskiya ne. To idan kika duba mu namu iyayen sun ba mu dama cewa mu zaɓi matar da muke so in har tana da tarbiyya. Kuma ban da abinki ke ma in kika duba za ki ga cewa iyayenki ke ma ba talakawa ba ne, masu arziki ne.
Haka ne, amma akan naka iyayen nawa talakawa ne. Kai dai ka riƙe alƙawari kamar yadda ka ɗauka.
Zainab, abin da nake so da ke ko kar ki samu damuwa. Wannan alƙawari ne na ɗaukan miki da amana. Ba zan saba miki ba.
A gaskiya Khalid, idan na rasa ka ban san halin da zan shiga ba.
Zainab kenan. To abin da nake so ki kwantar da hankalinki, ba za ki rasa ni ba. Kin ji ko? Ni yanzu zan wuce. Na barki lafiya, ki gaida mutanen gidan.
Haba Samira, me kike so na zama ne? Komai kina sa ni ina miki. Amma gaskiya ban da wannan ba zan iya ba.
Aminu kenan. So nake ka zama jarumi, gwarzo mai ƙarfin zuciya.
Ina ƙarfi ga zuciyar take zalunci.
Ko tana da ƙarfi ma Allah zai karya ta.
Aminu, anya ko tana so na kuwa?
Kin fi kowa sanin haka.
Gaskiya ina kokwanto. Don haka babu kai babu ni, kar ka ƙara kula ni daga yau.
Haba Samira. Me yi zafi haka?
Ka rufe min baki. Ba ni son jin sake jin sautin muryarka ko kaɗan. Kar ka sake zuwa wurina.
Shikenan. Idan dai zaki mana alƙawari nan da wata ɗaya za mu yi aure. Shikenan, ni kuma na ɗau alƙawarin duk abin da yake so zan yi miki.
Idan har ka aikata abin da nake so daga nan zuwa sati 2, to na yi maka alƙawarin zan fara kwana ɗakin ka nan da kwana 10.
Ni ke na gano,
Ni kai na gano,
ni ke na fi so.
Ni kai na fi so.
Iye soyayya na dace na samu wacce take so na.
Fuskar ka akwai daɗin kallo.
Mace filin so mi wasa ke ce ku a bar sauraro na.
Iya soyayya na dace na samu wanda yake so na.
Fuskar ki akwai daɗin kallo.
Muje filin so mi wasa kai ne fa abin sauraro na.
Eh, ƙaunar ki a raina ta nisa, shauƙin ƙauna ya ɗebe ni.
Mazo kusa yau ka same ni ina fatan dai ka gane.
Surar ki daban da ta ‘yan mata, zancen ki abun sauraro ne.
Yau gani ga kaya mai sona biyu na waje filin ƙauna.
Iye soyayya na dace na samu wacce take so na.
Fuskar ka akwai daɗin kallo.
Mace filin so mi wasa ke ce ku a bar sauraro na.
Na gane kai ne mai sona ka zarce duka masoyana.
Surar ki tana ɗeban kewa duk sanda na ganki a bar sona.
Na yarda da kai na zaɓe ka kusanto kai ne angona.
Soyayya ƙauna na baki na yarda ki zama mai ɗaki na.
Iya soyayya na dace na samu wanda yake sona.
Fuskar ki akwai daɗin kallo.
Muje filin so mi wasa kai ne fa abin sauraro na.
Eh, yau san ki a raina ke kwana.